Wa nafthihi. Salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 5 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A in ba ku manta ba, muna cikin babin da yake magana akan ladabin wurin zama da abokin zama. Za mu tashi hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min qaumin yaqumuna min majlisin, ba wasu mutane da za su tashi da wurin wani zama, la yazkuruna Allah ta'ala fihi, ba su ambaci Allah a cikin wannan wurin ba, ma'ana su zauna har su tashi ba ambaci Allah ba wannan wurin, illa qamu an misli jifati himarin, sai wace kamar sun tashi daga musan jaki. Misalin su kenan, annabi yana kusanto ma da nesa kusa, misalin waɗanda sun ka zauna wuri har an ka tashi ba ambaci Allah ba, kamar waɗanda sun ka tashi da idda musan jaki. Wa kana lahum hasara, wannan zaman da sun kai ya kasance hasara gare su, ma'ana za su yi nadama da na sanin yin wannan zaman ranar alkiyama. Allah ya tsare mu da hasara. Wannan hadisi Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi bi isnadin sahih. Wa anhu, har yanzu daga gare shi shi Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah kala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma jalasa qaumun majlisan, mutane ba su taɓa zamawa wurin zama ba, ma'ana mutane ba su taɓa zama wani wuri wurin zama ba, lam yazkurullaha ta'ala fihi, kuma ba su ambaci Allah a wannan wurin ba, ma'ana ba mutane ba su taɓa zaunawa wani wuri wurin zama ba wanda ba su ambaci Allah a wannan wurin da sun ka zauna ba, walam yusallu ala nabihim fihi, ba su yi salati ga annabinsu ba a wannan wurin, illa kana alaihim tira, sai wace wannan zaman da sun kai ya zama tawaya gare su, na ƙasa gare su a wurin Allah. Fa in sha azabahum, in Allah ya ga dama ya yi musu azaba, wa in sha gafara lahum, in kuma ya ga dama ya gafarta musu. Wannan Imamu Tirmidhi ya ruwaito, kuma hadisi ne hasanun. Duk wannan yana yi ma ishara akan ba inda zaka je sunnar annabi bata nuna ma ga abin da za a yi ba, ko ina duk inda ka zauna mafi dai karamci zaka tashi da wurin da ka zauna, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Annabi ya ce duk abin da kai an yahi ma. Don Allah wannan yana da wuya. To rashin ambaton Allah zai zama mi? Zai zama hasara gare ka da na sani, ma'ana za a kai sadda za ka yi nadama lokacin da za a ɗauko ma fayil ɗinka, za a kai lokacin da wannan zai zama tawaya a wurinka. Kana cikin mashiyar Allah, in ya ga dama in yayi ma azaba adalci yayi ma, saboda ga abin da annabi ya ce ka yi ba ka yi ba, in kuma yayi ma gafara, wannan rahama ta da wurin Allah. Allah ka yi muna rahama. Wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga gare shi shi Abu Huraira ya ce daga manzon Allah kala, annabi ya ce, man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna wurin zama, wani wurin zama, lam yazkurillaha ta'ala fihi, bai ambaci Allah wannan wurin ba, kanat alaihi min Allah tira, wannan zaman ya kasance hasara gare shi a wurin Allah. Attira bi ma'ana annaqas, wata tawaya a wurin Allah. Wa manil daja'a multaja'an, duk wanda ya kwanta shine ko mun tsallake. Wa manil, duk wanda ya kwanta wani wurin kwanci, wani kishingida, kaɗan kishingida wani wuri, la yazkurullaha ta'ala fihi, bai ambaci Allah a wurin wannan gincirin da yayi ba, kanat alaihi min Allah tira, sai ce wannan gincira wanda ya zama tawaya gare shi a wurin Allah. Kaga dan wuri ɗaya ka ce bari in dan gincira nan, ka gincira ka tashi kamar jaki. Lokacin da zaka gincira baka ambaci Allah ba, lokacin da zaka tashi baka ambaci Allah ba, to wannan abin zai zama wata tawaya gare ka a wurin Allah ranar alkiyama. Wa qad sabaqa qariban wa sharahana attira fihi, ya gabata kusa mun yi sharhin abin da kalimar tira take nufi, muka ce abin da take nufi annaqasu tawaya, ma'ana sai wace kaga ta tauye ma wani abu don ga wurin da zaka sa wani abu da annabi ya ce ayi baka yi ba. Allah ya tsare mu. Mala ya ce babur ru'ya wa ma yata'allaqu biha, babin da yake magana akan maholki, wa ma yata'allaqu biha, da abin da yake da alaka da maholki. Yaushe ake maholki? In an yi kwana. To ya gwada ma ga babe da yake magana akan ladabi na yadda zaka kwanta in zaka kwanta. Mun yi tun sati da ya wuce, sati biyu da ya wuce. Yazo ya gwada ma kuma in zaka zauna ga ladabi na wurin zama. Mun haɗe abin da an mustahabbai na kwanci, in za ka kwanci ka yi mi. Daga cikin mustahabbanci na kwanci akwai ambaton sunan Allah, akwai kwantawa gehen dama, kuma akwai kwantawa ga abin nan ɗinka, kumcinka.
Ka gincira haka nan. Ga addu'o'i nan da duk muka yi magana, akwai arwalla, duk waɗannan ladubba ne. To sai magana akan maholki. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗa, wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Yana cikin ayoyin Allah baccinku da daddare da yini. Ma'ana wata ayata a gwada ma aya yanzu kawai sai kwana ya kama ka. Sai kana yin kwana yanzu baka san inda kake ba, baka ji, baka gani, in an taba ka baka sani ba, yanzu kana wata duniya ta daban. In Allah ya ga dama ya wuce da rayuwarka, in ya ga dama ya dawo da rayuwarka. To ana gwada ma kasawa ta dan adam, duk wanda ka kwantawa yayi bacci to ba a dogara gare. Kuna fahimta? Sai wa? Sai Allah alhayyul ladhi la yamut, wato rayayyen da baya mutuwa. Shi na Allah da kai ne ya kawa kai ne kirari, ko an gaje bai kama shi balle bacci. Kenan duk wanda ka an gaje yayi bacci, in ka dogara gare wallahi ka gama kunya. Kuna fahimta? Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi, Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ji manzon Allah yana cewa lam yabqa minan nubuwa illa al-mubasharat. Lam yabqa minal nubuwa, ba abin da ya saura na annabci, illa al-mubashirat, sai wato busharori. Annabci an riga an ruhe annabci, ba wani abu da yayi saura wanda ka nuna mi wani abu daga cikin alama min alamin nubuwa illa al-mubashirat, sai busharori. Me bushara? Shine kana iya kana kwana sai kai mafalki na alkhairi wani abu. To cikin hadisai da yawa annabi ya nuna bushara ta Allah kai mu'mini in yayi mafalki na alkhairi. In yayi mummunan mafalki wannan daga shedan na, don shi annabi ya sa ka'ida, in kai yi maholki na alkhairi kakka faɗa ma kowa sai masoyinka, ba a faɗa ma maki saboda kashi ma hasada. In kai maholki na sharri, annabi ya ce kowa kakka faɗa ma. Me fa'ida kakka faɗa ma kowa? Annabi ya ce in baka faɗa ma kowa ba bai cutar sheka. Ashe yanzu ka kwanta sai kai maholkin ana baka maciyacin kashi, ka kwanta kai maholkin gobara ta kama duk ka ƙone, to ko matarka baka ce ma jiya na yi mugun maholki. Annabi ya ce kakka faɗa ma kowa. Me illar faɗi? Wasu ruwayoyi sun ka nuna maholki yana da alaƙa da inda ka bayyana shi. Mana inda zaka ce a karamaka Allahu jiya na yi mugun maholki na kaza a fassara min, yana fassara ma sai a sa abin ya kasance haka nan. Ashe me fa'idar ka je a fassara ma yanzu? Babu wata fa'ida. Kayi maholki na alkhairi, bushara ta Allah kai ma da hadisai ingantacci na manzon Allah. Kayi maholki na sharri, annabi ya ce kakka faɗa ma kowa, kawai kai isti'aza daga shedan, ka tofa ka jirkita wani wuri, shikenan ka gama da wannan matsala. Ashe ina maganar rigimar to Allah a fassara min maholki na, na yi maholkin kaza, mi wai har abin da zaka ga wato ilimi ya lalace da yawa. Ma'ana mun kai wani karni wai mutum zai zauna ho ya ɗauki biro, in kai yi maholkin kaza kaza na. Shi maholki bai da alaka da yanzu ba a iya rubutawa a ce in kai maholkin kaza kaza zai zama bai yiwa, saboda maholki kaman masassara yake. Wani zai iya zuwa yana jin masassara, likita ya duba shi ya ce eh wannan masassarar da yake ji tana da alaka da abu kaza da yayi. Wannan masassarar da yake ji, ma'ana yanzu za ku iya zuwa ku uku wurin likita, duk masassara kuka ji kuma ya baku magani daban-daban. Ashe ba a fassara maholki sai an yi shi. Kuna fahimta? Maholkin yana da alaka da wayayye shi. Kuna fahimtar yadda abin yake? Zaka iya maholkin, misali wani zai iya maholkin kiran sallah, wani ma ya maholkin kiran sallah. Sai a diba a ga yadda makarimul akhlaq nawam, sai a ce kai maholkin kiran sallar da kai ba kiran sallah na ba, hajji zakana. Kai ko maholkin kiran sallar da kai ba kiran sallah na ba, sata ta za kai a yanke ma hannu. Duk maholkin iri gudana. To kun ga ba a zuwa a rubuta wanda ya maholkin maciji kaza na, wanda ya maholkin kaza, duk wannan bai da alaka da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma fassarar maholki yana da asali. Annabi da kai ne yake zaunawa yana fassara masahabbai maholki. Har wata rana Abubakar ya ce manzo Allah banni in fassara ma wanga, ya ce a fassara mai. Annabi ya ce mai bismillah. Abubakar ya fassara, bayan Abubakar ya fassara shahid a ciki, sai Annabi ya ce akhda'ata ba'd wa asabta ba'd. Kayi kure wuri kaza da kaza, amma kayi daidai wuri kaza. Shahid a ciki, in Abubakar na bayani yayi kuskure, duk duniya wani na zai bayani kuma a ce ai mallan wani na ya wuce ya kuskure. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah ya ba mu ka'ida game da maholki. Qalu wa mal mubashshara wa mal mubashirat, suka ce menene busharori? Qala ar-ru'ya salihah. Manzon Allah ya ce wato maholki kyaukyawa, kai maholki na ƙwarai, kai maholkin kana aljanna, kai maholkin kana kaza, kai maholkin kana kaza. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Wa anhu an kasan mutanen zamanin mu da kace yayi maholki yana aljanna, gara kace yayi maholkin miloniya na. Su ko ƴan wayo, ƴan hasaran maholki su ce ma in kai maholkin ka zan miloniya ciyata attahiga, wai faɗa ma ciyata attahiga dai.
Wai in kai maholkin kana cikin kazamta, kana cikin kaza, arziki na. Duk wannan dubaru ɗaya na abin nan, amma ba Allah ya faɗi haka ba, manzon Allah ba. Wa anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza taraba zaman lam takad ru'yal mu'min takzib. Wato idan zamani ya kusanto, wani irin zamani? Malamai sun yi fassara guda biyu. Fassara ta farko sun ce idan alkiyama ta kusanto, ma'ana ƙarshe ƙarshen tashin alkiyama, to mafalkin mumini ba za ta kasance ƙarya ba, ma'ana galibi in mumini yayi maholki za ta tabbata yadda ya maholkin. To me fa'idar yin haka? Malamai suka ce abin da yasa annabi ya faɗi haka, wannan lokacin mutum ya zama mumini to abu ne mai wahala. Saboda haka shi ko in yayi maholki wata ishara ta Allah ka yi mai, saboda manzo Allah ce ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama ba da, sai annabi ya ce duba lil ghuraba, ma'ana musulunci ya fara yana bako, zai koma bako kamar yadda ya fara. Me koma te bako? Za a kai sadda wane da wane da wane masu gaskiya masu amana hannunin su aka ce iko Allah jawani, ma'ana ya zama ɗaiɗaiku. To irin wannan lokacin mumini yana cikin tsanani wannan lokacin, don kyamakka akai sunnar annabi ma in kai ka zama abin kallo, to sai Allah ya sa mumini duk mafalkayyan da ya kai wannan lokacin busharata. Wasu malamai suka ce abin da wannan jumla take nufi, izaktaraba zamanu, in zamani ya kusanto, ma'ana in an haka lokacin da wato sati zai zama kamar yini, yini zai zama kamar awa, wata zai zama kamar sati, an mace lokuta, ma'ana kai tsaye zaka ga kaza, to duk dai mina na alamuna na tashin alkiyama. Kuna fahimta? War ru'yal mu'min juz'in min 46 juz'an min an-nubuwa, maholkin mu'mini wani yanki na daga cikin kaso 46 na annabta. Ma'ana ana nuna ma an ruhe annabta, ba wani abu wanda zaka samu wata bushara da wurin Allah sai ta mi, sai ta hanyar maholki. Kuma maholki yana da alaka da kyaukyawan ɗabi'unka da kyaukyawan halayenka. Amma mutumin banza kake, to in kai yi mugun maholki yanzu kakka ce komai ishara ta akai ma cewa ka gyara halayenka, ka gyara ɗabi'unka, abubuwan da kake waɗanda ba masu kyau ba ka gyara. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, azdaqakum ru'ya azdaqakum hadisan, mafi gaskiyar ku gazance shine mafi gaskiyar mafalki, ma'ana wanda duk yake yawan gaskiya da amana da riƙon abin nan, to shine mafalki ne ya kasancewa gaskiya. Mutum na yana da kyaukyawan ɗabi'u, to mafalkaiye ne ishara ta wata bushara ta Allah kai mafalkaiye ne gaskiya na, ko yayi ko ayi mai. Wa anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganan cikin bacci, fa sayarani fil yaqaza, tabbas zai gane ni a falke. Au ka annama ra'ani fil yaqaza, ko kamar ya gane ni ne falke, la yatamassalu shaytanu bi, shaytan bai kamancece ni ya da ni. To wannan hadisi dole ka tsaya ka fa'idanta, ka san mi sunnar annabi ke nufi da wannan maholki. Au ka annama ra'ani fil yaqaza, ko kamar ya gane ni a falke. To kun ga annabi bai ce shaytan bai yi min ƙarya ba, cewa yayi mi, cewa yayi shaytan la yatamassalu bi. Kuna fahimta? Bai kamanceceniya da ni, shaytan bai iya shiga ta annabi. Amma shaytan na iya wa annabi ƙarya ko bai iya yi? Don haka yanzu in ka kwanta kai yi maholkin wani mutum ya zo ya same ka ya ce ma ni annabi na, ba fa annabi na ka gani ba takwan, sai in kai ka karanta wato siffofin manzon Allah, shama'ilun nabawiyya, ka karanta siffofin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dogo na ba zam, ba gajere na ba, sai wani ya zo ma da horar jalabiya, ka gane shi wani dan duk usuru, ya ce ma annabi na, kaga shi shure shi ɗaya za kai ka san ƙarya ta shedan na. Kuna fahimta? Haka wani ya zo ma wani irin dogo, to annabi ba haka yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaka tsaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da saje, geme game da saje. Sai ka yi maholkin wani dattijo ya zo ya yi ma sallama ya ce ni annabi na, sai kaga geme ne babu saje, annabi na. Gashi da geme da saje, manzon Allah da geme ne da saje ne, in ka ƙirga hurhurar da a ciki bata wuce kwara 20 ba, sai ka ga mutum gaba ɗaya da horin geme da saje ya ce ma annabi na, annabi na. Kaga mutum yayi ma sallama ya ce ma annabi na, sai ka diba ka gane shi bai da washirya, annabi na, saboda annabi yana da washirya. To abin da annabi ka nuhi, wanda ya karanta siffofin manzon Allah ya san su sani na hakika cikin hadisai, to in ya ga wannan siffa cikin mafalki, to annabi na ya gani. Kuna fahimta? To abin da ya kamata, akwai wata matsala wadda hatta ahli sunna da dama in mutum ba ya tsaya ya natsu ba sai ya gane ta matsala ce mai girma. Kuna fahimta? Don yanzu gashi annabi ya ce faka annama ra'ani fil yaqaza, kamar ya gane ni falke. To me hukuncin wanda ya ga annabi?
Me hukuncin wanda ya ga annabi? In ka ga annabi dan aljanna hake? Kuna fahimta? Ashe yanzu me hukuncin wanda ya samu wata sa'a cikin sa'o'in da ake karɓa addu'a ce ya Allah ka gwada min annabi, ya Allah ka gwada min annabi. Wato yadda zan yi muku ishara, kuna fahimta? Wato yi ma annabi biyayya shi ake magana ba ganin annabi ba. In baka bi shi ba ko ka gane shi ganin bai da amfani gare ka. A su Abu Jahal sun ga annabi ko ba su gane ba? Su Abu Lahab sun ga annabi ko ba su gane ba? To amma sun bi shi? Ba su bi shi ba. Alƙiyama ma akwai waɗanda za su ga annabi kuma a yi wuta da su. Mi ka nuna haka? Dogon hadisi da Imam Bukhari ya kawo, hadisin shafa'a, wanda za a je wurin Annabi Musa ya ce a'a baya da wannan dama, a je wurin Annabi Adamu, a je wurin Annabi Ibrahim shahid, sai a je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Lokacin da za a je wurin Annabi Muhammad dukkanin al'ummar za su je, ciki har da Abu Jahal. Sai annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ni adda wannan dama, ni adda wannan dama. Manzon Allah ya ce zan zo gaban Allah in yi sujuda in haɗu wasu kalmomi da ko ni ban san su ba sai ranar Allah zai sanashe ni su. Allah ya ce tadda kanka, roki abin da haka so a baka. Sai ce ya rabbi ummati ummati. Lokacin ko Annabi Ibrahim albarkan manzon Allah zai samu. Kuna fahimta? Ya Allah al'umma ta al'umma. In kai na sai ka ce matata, ƴan uwana, rabbi ummati ummati. Sai Allah ya umurni a je a kafa siradi a yi hisabi kowa ya san matsayi ne. Sun ga manzon Allah duk taron ko ba su gani ba? To ashe kana ganin manzon Allah ka wuce ina. Kuma kun san yadda za a zo da wasu, kuna fahimta, wurin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a kore su. Kuna fahimta? Annabi ya ce al'umma ta ta al'umma ta ta, sai a ce baka san abin da sun ka haddasa bayan ka ba. Ashe sun ga annabin ko ba su gani ba? Sun gani. Don haka ceton manzon Allah, kuma annabi ba shi aka roƙo ceton ba. Ba ta ya Muhammadu ka kula da ni, mi ruwan Muhammadu da kai? A in ka bi shi to Allah zai ba shi cetonka. Kuna fahimta? Ku kula da fa yadda ho ceto yake. Allah ya faɗi annabawa za su yi ceto, mu'minai za su yi ceto, amma fa ba wanda suka so za su ceto ba. Kuna fahimta? Wanda Allah ka so. Allah zai faɗin na baka ceto kuma wane za ka ceto, ba ca ɗaya za a yi a ce balle ka ce wai akwai wani Shehu wanda adda aljihu 70,000, to ko wando bai da wannan rana. Babu shehun da adda riga wannan rana. Ko akwai shi? Hadisi ne ingantacce, hadisin Aisha. Har Aisha taka tambayar manzon Allah mata da maza tsirara, manzon Allah ya ce ma Aisha lamarin ya fi ƙarfin haka nan ya Aisha. Babu ma mai kula da cewa ga halin da mutane suke ciki. Mi ake ciki, mi a gaban? Wannan dai na yi muku ishara ne akan mi maholkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waton hadarin da akwai yanzu mun kai karnin da fa wasu akwai masu da wai Annabi yana bayyana yana zo musu. Kuna fahimta? Annabi yana bayyana yana zo musu, suna magana da manzo, ba su ka zuwa ba. Inda mata sun kai suna zuwa wurin annabi sai a ce to gaskiya ƙaryarka ita ma mai girma ta don kayan miya. Amma wai annabi ka tasowa ya isko su. Don Allah duk rikicin da an kai bayan wucewar manzon Allah, annabi ya taɓa bayyanan ma kowa cikin sahabbai ba. Ƴar gaban goshi ne Aisha da an ka tambayi wa ka hiso, ya ce Aisha, an ka ce cikin maza Abubakar, bai taɓa bayyanan ma Aisha ba. Sai wani tukururu na Afirka wai manzon Allah na tahowa yana isko shi. Don Allah akwai renin wayo ko babu renin wayo? Shi na shehun sai yake cewa akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam ya qazatan lama nama. Wai shugaban halittun ‘yan Adam annabi Muhammad ya bani labari ya qazatan holke lama naman ba cikin bacci ba. Allah ya sauka, Allah ya shiryar da mu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara yadda da shi, ya ji manzon Allah yana cewa izara ahadukum ru'ya yuhibbuha, idan ɗayan ku ya ga wani abu cikin maholki wanda yana son wannan abin, fa inna ma hiya min Allah ta'ala, wannan al'amari ne da wurin Allah, ma'ana wata bishara ta Allah ya mai, falyahmidillah alaiha, ya gode ma Allah ga wannan abin. Kayi wani babban maholki wanda kana son wannan abin, to baiwa ta da wurin Allah, ka gode ma Allah. Wal yuhaddis biha man yuhibbuhu, a wata ruwaya ya ba da labari amma wanda yake son sa, kakka ba makiyinka labari. Wala yuhaddis biha illa man yuhibbu, kai ya ba kowa labari sai wanda yake so. Kuna fahimta? Yanzu da an ka ce fal yuhaddis biha, ya ba da labari, kakka aza kowa da kowa ga lokaci jiya na yi mahulkin ka, a'a. Wa fi riwayatin fala yuhaddis biha illa man yuhibbu, kai ya ba kowa labari sai wanda yake masoyina, ka bashi labari. Wato hasada tana tasiri ga ni'imomi. Kuna fahimta? Don shi ana son ku ɓoye al'amura, wato ku nemi biyan bukatocinku da ɓoye al'amura, ba komi za ka hituwa ka faɗa ma duniya kaza ba. Yana cikin kurakuran da muka yi, Allah ya ma baiwa ta haihuwa. Kana haihuwar yaro ɗaya wai ka yi mai hoto ka aza shi social media. Kuna fahimta?
Akwai wanda yanayi ne na kandun baka da ya ce kai ji wani yaro kyaukyawa, shikenan yaron sai hannu ne da kawa su shanyi. Kandun baka abu ne wanda yake tabbatacce a zamanin manzo Allah wannan ta faru, har annabi yake wa idi don mi sashen kuka kashe sashe da gangan. Ma'ana mai kandun bakan bai ma san yana da ba. Kuna fahimta? Don shi shari'a ba ta zargi ne. Kuna fahimta? Wa idza ra'a ghayra zalika mimma yakrahu, in yaga wani alkhairi cikin abin da yake ki, fa inna ma hiya min ash-shaytan, to daga shaytan na, yayi yayin shaytan na. To ya za a yi manzon Allah? Annabi ya ce falyasta ismin sharriha, ya nemi Allah tsari daga sharrin wannan mahalkin, wala yaskurha li ahadin, kai ya ba kowa labari. Aje kaga kakkai wani mugun maholki ka tunda sai a karɓa kallahu Allah jiya na, wala yaskurha li ahadin, kakka ambata ma kowa. Kuna fahimta? Fa innaha la tadurruhu, annabi ya ce bai iya cutar da kai da komi. Mummunan maholki na kai, to kowa kakka ba labari, yi isti'aza dai hitabatun wannan maholkin. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala, Abu Qatada Allah ya kare yadda da shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya salihah, kyaukyawan maholki. Ga wata ruwaya ar-ru'ya hasana, duk dai ma'anar guda, min Allah, to da wurin Allah ne kyaukyawan maholki, min Allah da wurin Allah ta. Wal hulmu min ash-shaytan, wato wal hulmu mummunan maholki, kaga wani abu mai muni, min ash-shaytan, daga shaytan na. Famar ra'a shay'an yakrahu, duk wanda ya ga wani abu wanda yake kyama, me zai yi? Falyanfus min an shimalihi, to yayi tofi gehen hagu salasan sau uku, wal yata'awwaz min ash-shaytan, ya nemi tsari ga shaytan, yayi isti'aza sau uku ya tofa gehen hagu, fa innaha la tadurruhu, ba abin da zai cutar da shi. Hadisi ne muttafaqun alaihi. An-nafsu shine naful latifin, wato busa yassa sauka wadda lari kama ahu ba tare da mewa ba. A'a, kun san abin da ake nufi da annabi, wato ka toha ɗaya biyu uku, ma'ana kamar ka hura iskan ka wannan gehen nagu sau uku kana isti'aza. Jabir dan Abdullahi ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi ya ce idza ra'a ahadukum ru'ya yakrahuha, idan ɗayan ku ya ga wani abu cikin mahulki wanda yana kyamar wannan abin, falyafsuk an yasarihi salasan, yayi tofi gehen hagu sau uku, walaysa billahi minash shaitan, ya nemi tsari ga Allah daga shaitan, ma'ana ya nemi tsari da Allah ga shaitan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai to a'udhu billahi minash shaitanir har sau uku, shikenan. Wal yatahawwal an janbihi allazi kana alaihi, ya juya da gehen da yake. Dama tun harko zaka kwanta ne gehen dama, to kana kwana sai ka koma gehen hagu, sai ka yi mummunan maholki, sai ka yi isti'aza so uku ka toha sai ka juya. Kuna fahimta? In gincire na kake sai ka koma jirkitawa. Kuna fahimta? Ka koma reran. Kun san ya halatta a kwanta mi reran, ya abbe halatta a kwanta ba jicce, shi abbe halatta ba, to sai ka juya da inda kake. Wal yatahawwal an janbihi allazi kana alaihi. Imam Muslim ya ruwaito. Za ku ga kuma akwai wata ruwaya da ka nuna in kai mummunan maholki ka tashi kai arwalla kai sallar nafila ko da raka'a biyu ka koma ka kwanta. Duk dai waɗannan hadisan manzon Allah suna yalwata ma cewa ga yadda zaka mu'amalanci sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Abil Asqa Wasila bin al-Asqa, shine wato daga Abil Asqa Wasila bin al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min a'zamil fira, yana daga cikin mafi girman ƙarya, domin alfira jam'ina na alfiryatu, alfiryatu shine ƙarya. Yana cikin mafi girman ƙarya an yadda iya rajul ila gairi abihi, mutun shi yi iddi'ai ga wani wanda ba uba ne ba. Wan babanka shi an mai kaya ga hannu, don haka da aka tashi mis suna ne ya ce Abdullahi, mis sunan babanka Abdullahi Ahmad, saboda Ahmad kanin babanka na shi adda wani abu kuma shi an kasa ne, shi affofula ga gari, sai a ce kai dan babban gida na, dan gidan wane na. To yana cikin mafi girman ƙarya. Ba za ka yi biyarin da sunan wani wanda ba ubanka ba. Babanka komi talauci ne, komi haka Allah ya gada. Allah bai san wancan mai kuɗi ba, in ya ga dama ba sai ya kaɗan ɗan miloniya ba, to sai ya kaɗan ɗan talaka, ko ya kaɗan ɗan wani wanda ba malami ba. Ɗan ɗan malami nawa abbe gadi malamin ba, ɗan ɗan jahili nawa ya zama malami. Ƙa'ida ta malami ya haihi malami, ƙa'ida ta mai dukiya ya haihi mai dukiya. To ashe kaga ana son a gwada ma duk yadda mahaifinka yake, inda kowa kake faɗi kai na wane ɗan wane. Haka Allah ke son ya gani, don haka yayyaka haka. Kuna fahimta? Mutum yayi da'awa ga wani wanda ba uba ne ba, au yuriya aynahu ma lam tara, ko ya gwada mai zo ya ce kai wa da ai kai ba dama, a ce mi, ya ce ai jiya na yi maholkin kaza, na yi maholki, ya kira ƙarya ya ce yayi maholki. Kun san an kai har masu ƙaryar maholkin annabi akwai. Ka san iyakar dai ƙarshen dai, ka san dai wanda yawa manzon Allah haka dai ya ce jiya yayi maholkin manzon Allah, kuma shi ba da labari na ƙarya. To wannan shi na cikin mafi girman ƙarya. Aw yaqulu ala rasulillahi sallallahu shine Ko ya faɗi magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malam ya qul, ko ya faɗi magana ga manzon Allah abin da annabi bai faɗi ba, ya zo ya shirya kamar manzon Allah ƙarya, ya ce annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Wani ma mahulkin yaka cewa yayi mahulkin manzon Allah kuma annabi ya ce mai kaza, wai sako na ya ba su ya faɗa mutane. Babu wani sako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai baka yanzu cikin mahulki. Duk abin da annabi zai faɗi ya isuwa ko bai isuwa ba. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Don haka yanzu in ka to kace kayan mahulkin annabi ya ce a bayyin raka'a huɗu a zuhur a kama raka'a biyar, sai mu ce wallahi muna lima maka shi, mu za ka to kawa ƙarya. Kuna ba sai ma an tsaya cewa wani ba a diba, to me zai dibawa? Annabi ya ba da duk saƙon da ya kamata ya ba su, bai bar duniya ba sai da ya ida saƙon. Don haka ba don shi ma wurin hajjatul wada annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na isar, na isar, Allah ka shaida na isar. Babu abin da manzo Allah bai isuwa ba. Don haka babu wani da zai kawo mana wani salati ya ce bayan wucewar manzon Allah an samu wani Muhammadu Bakari ya roki Allah kaza, sai mu ce riƙe bakarin ka, mu mun riƙe manzon Allah. Kitabu salami, ba littafin da yake magana akan sallama, babu falalis salami wal amri bi ifsha'ihi. Eh? To ni kan na ga yau ba mu yi karatun komi ba Malam Bello. To abin da dai ya kamata mu sani cewa waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke karantawa tsakani da Allah ya kamata mu yi mi, ya kamata mu zage damce mu yi aiki da su. Gaskiya Malam Bello kan yau mun yi saurin tsayawa karatu. Ya kamata mu yi aiki da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta mana irin waɗannan isharori, mu yi aiki da sunnar Manzon Allah. In mun yi aiki da sunnar Manzon Allah ranar alkiyama zaka ga sakamakon ka, kowa fa sai an auna aiki ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ta faɗi a cikin ayoyi da dama, wa nada'ul mawazin alqist li yawmil qiyama, mu azama auni na adalci don ranar tsayuwar bayi. Allah ya ce ko da kutancin ƙwayar burburu ka aikata zai zo ma da ita. To daga cikin abubuwan da ke sa sikelin bawa shi nauyi akwai makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, ya zama halayenka ɗabi'unka na ƙwarai na. A tambayi makwabtanka, a tambayi abokaninka, ƴan uwanka musulmi, kana da kyaukyawar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abdi min husnil khulq, ba abin da yafi nawayawa ga sikelin bawa kamar kyaukyawar ɗabi'a. Duk abin da za a aza ga sikeli ba abin da ya kai kyaukyawar ɗabi'a. Kuma daga cikin kyawawan ɗabi'u akwai taimakon masu rauni. Wani yana da rauni, wani yana da rauni, rauni na aljihu, rauni na abinci, rauni na kaza, ka ɗiba ka ciyar. Tsakaninmu da Allah muna yin wannan, baka jin kunya, kuɗi na nan cikin akawun ɗinka makare, iyaka ka yi checking balance na akawun ɗinka, ka diba, ka ji natsuwa, ka koma ka kwanta, ga makwacinka na kwana da yunwa. Baka ganin ƴan uwanka, abokaninka da sauransu, ka yi infaki. Wani sahabi, kamar yadda hadisin Abu Huraira ya nuna, hadisi ne muttafaqun alai. Wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah ya ce wace irin sadaka tafi girman lada? Manzo Allah ya ce anta saddaka wa anta sahihun shahihun tahashal faqra wa ta'ammalul gina wala tumhil hatta idza balagatil hulqum qulta li fulani kaza wa li fulani kaza. Annabi ya ce kad kana li fulan. Anta saddaka, kai sadaka, wa anta sahihun, kana lahiya lau. Yanzu da kaka jin ni'ima ta lahiya, to ka ɗibi wani abu kai infaki. Kakka azara masu kuɗi ake. Su ma masu kuɗi suna da nasu hadisai da annabi ya faɗa a kansu, an ka faɗi falalarsu kuma an ka yi musu jan kunne, an ka yi musu narko. Amma yanzu da annabi ya ce anta saddaka, kai sadaka, wa anta sahihun, kana lahiya lau, shahihun, kana kwaɗan kuɗi, sadda kana gasa kana tsere da abokaninka, wane ya tara kaza, wane ya tara kaza, kana kwaɗan kuɗin su taru, to ka ɗiba wannan lokaci shine wa anta shahihun. Tahashal faqra, kana jin tsoron talauci. Lokacin da kaka jin tsoron ka a ce wane ho abin ya kare, wane ya sabko shi ya fi kowa kuɗi, yanzu ya dawo na uku, tahashal faqr wa ta'ammalul gina, kana guri na wadata. Annabi ya ce wala tumhil, kakka yi jinkiri, hatta iza balagatil hulqum, hatta iza balagatil hulqum, har rayuwa ta kawo ga makogaro. Qulta li fulani kaza wa li fulani kaza, ka dora cewa aba wani kaza, aba wani kaza, ganganci ne. Sai mu diba mu ga abin da kace ai wasiyan nan bata saba ma Allah ba, sai mu zartar. Ta saba ma Allah sai a hita batunka. Annabi ya ce kad kana li fulan, ai dukiyar ta riga ta zanta wani, yanzu sharhin bayan labaru na kuke yi. Abin da ya kamata mu sani, annabi yayi ta faɗin irin wannan. In kun ka dibi asar na Abu Idrisul Haulani, wanda Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ya fitar a muwadda ta Imam Malik, yake cewa Abu Idrisul Haulani ya ce na shiga masallacin Dimash, Syria ta yanzu, sai na cimma wani matashin yaro saurayi yana zaune a cikin masallaci, duk wanda yayi saɓani da an kai gare shi sai a karkata ga ra'ayi ne.
Yaro na matashi, ashe kaga ba shekara ce nawa aka ciya ba, ba dan wana ba, a'a, mutumin yayi karatu, eh, yana da tsoron Allah, eh, to za a saurare shi. Don haka matashi na duk wanda yayi magana in sun kai saɓani da an bashi fatawa ya faɗa, sai kowa ya aje ra'ayi ne, saboda sun yarda cewa wannan fatawar da zai basuwa fatawa ce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni tambaya wane ne wannan, an ka ce Mu'azu dan Jabal ne. Ashe babban malami na ko cikin sahabban manzon Allah, Mu'azu dan Jabal ne. To mi kwaru? Yace da gobe ta yi sai ne sabko, ko da nazo sai na isko shi yana sallah. Ya rige ne yin sabko makarantar. Yanzu ha haka muke. Ya kamata tsakani da Allah malamai masu karantarwa su ji tsoron Allah. Wasu abubuwa da aka yi, malami yayi ta iko, a zo a ce to ai ba a sallama mai, wai a jira shi sai sadda ya hito da kai ne. Sannu ba saraki. Abubuwan da za su kai mutane na aljanna aka neman ka basuwa. Wato Mu'az bin Jabal ya yi sabko ya rige Abu Idris al-Haulani masallacin, shi ya sabko na don ya riga shi. Ko da ya zo isko shi yana sallah, ya ce ni bari sai da ya gama sallah, ni gewayo ta gaba ne, ni mai sallama, ya amsa min sallama, ni ce ina son ka saboda Allah. Yace saboda Allah kake so na? Ni ce saboda Allah ne ka son ka. Yace fajabazani bi habwati ridai, ya hizgoni, kuna fahimta, ta gehen, wato fa akhazani bi habwati ridai, ya hizgo ni talabin rigata, fajabazani ilaihi, ya hizgo ni zuwa gare shi, ma'ana ya jawo talabin rigata ya hizgo ni zuwa gare shi. Me ya faɗa? Sai ya ce abshir fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shahid kenan a cikin ruwayar. Yace ina yi ma bushara, kai bushara, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kunne na ni ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, hadisul qudusi kenan, sako da wurin Allah zuwa ga manzon Allah, annabi ya faɗa, ga su Mu'az bin Jabal na faɗa ma duniya. Mina na Allah ya ce, Allah ya ce wajabat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya. Wajabat mahabbati, kaunata ta wajaba, Allah ya wajabta ma kai ne zai kaunaci. Wane ne zaka kaunata Allah? Wajabat lil mutahabina fiya, ga waɗanda suke son juna saboda ni. Kana son wane don Allah kaka so ne, ba don fatin siyasa ba, ba don kabila ba, ba don wata harka da kuka kuna raba kuɗi ba. A'a, wajabat muhabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya, masu zama saboda ni, taron su da suka yi su zauna su tattauna matsala ta addini, wani abu da ya shafi addini, zaman na don Allah ne, shine wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya, masu ziyartar juna saboda ni. Ya kai mai ziyara don neman yarda Allah, saboda sanin falala ta kai ma dan uwa ziyara. Shahid a cikin hadisin wal mutabazilina fiya, masu kyauta saboda ni, su ɗiba su basuwa saboda Allah. Kuma infaki saboda Allah yana buƙatar ihlasi. Ya Allah ka sa mu cikin masu infaki saboda Allah. Daga cikin abubuwan da za mu riƙe, misali yanzu nan in mun tashi, kana da koda ₦1000 na, daure ka ba zuciyarka hankuri, tashi ka je asibiti, ka shiga kawai ka gaggai da marasa lafiya. Bayan ka gaida marasa lafiya, neran nan 1000 da aggare ta, ɗebe ta, dunkula ma wani marashi lafiya, ka sa shi horin ciki, ka sha mamaki ranar alkiyama. Amma babu haka galibi in ka ga mun tahdibin mara lafiya, abokinmu na tare da shi muke. Tsakaninka da Allah, ka taɓa zuwa asibiti baka da kowa asibiti, ka zo ne na don Allah, ba don wai wani ya ce ka zo gani ne ba. Yanzu fa an kai ta'aziyya, in ka zo an wa mutum mutuwa, ka zo ta'aziyya, ta'aziyya mita ta ibada ta, sai ka ce ai bai ganan ba, don haka sai na wai sai ya gane ka, buki na ka zo mai, ba don Allah ka zo ba. In ya gane ka fa ni'ima, in bai gane ka ba kuma fa ni'ima, ta'aziyya ka zo sai ka je ka yi ta'aziyya. To irin wannan yana cikin abubuwan da Allah yake so a sa ma mumini farin ciki. Wallahi akwai wanda makwabcinka na yanzu in ka tashi da masallacin nan ka biya ka sai koda kwanon gumi guda ka kumshe, ka zo ka sallama ka miƙa mai, ka sa shi farin ciki ko baka sa ba? Ku diba hadisi sahihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Su masu kuɗi akwai hadisai da manzo Allah ya faɗi falalar su ta daban, kun san hadisan. To akwai kuma inda annabi ya musu wa'idi masu kuɗi. Kamar ina hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyama illa man qala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi wa qalilun mahum. Annabi ya ce innal muksirina, waɗanda an ka ba wadata da yawa a nan duniya, ga kuɗi ga gidaje ga arziki fala-fala, humul muqilluna yawmal qiyama, su a ƴan kaɗan. Duk wanda ka gani miloniya a duniya ya hi kowa kaɗan rabo kaɗan ranar alkiyama, saboda mafi yawa da takka samu masu kuɗin da za su tashi a yi gwagwarmaya da su, su ne azumin attanin da alhamis, su ne infaki, su ne ciyarwa, su ne kaza, kamar yadda wanda an ka hana ma ko sisi mai imani kai.
Innal muqsirina humul muqilluna yawmal qiyama. Sai annabi ya istisna'in wasu masu kuɗi. Annabi ya ce illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, ai illa man fa'ala bil mali hakaza wa hakaza, sai wanda ya haka an yaminihi wa an shimalihi, yabba suwa dama yabba suwa hagu, babu ruwa ne, ya san ka ko bai san ka ba. Kana neman kuɗin biyan university, aje a biya mai. Kana neman biyan kuɗin haya, aje a biya mai. Kana neman kai wani abu wanda wani amfani na rayuwarka ko na addininka, aje. Shine illa man qala bil mali hakaza wa hakaza. Sai annabi ya ce wa qalilun mahum, yan kaɗan na cikin masu kuɗi ka haka. Ma'ana yan kaɗan na cikin masu kuɗi za su samu babban rabo ranar alkiyama. To kun ga bambancin masu kuɗin zamaninmu da masu kuɗin zamanin manzon Allah. Kun ga masu kuɗin zamanin manzon Allah har ƙarar su talakawa sun hakai. Ga su ayi azumin attanin da alhamid da su, su yi infaki, su yi istighfari, duk abin da annabi ya basuwa. Manzon Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man, wannan falalata ta Allah, Allah ya bayar ta ita ga wanda ya so. Don annabi ya faɗa musu zikiri na wanda za su yi su gabaci su timba wanda ya rigaye su, kuma wanda ya zo bayan su ba zai cin musu ba. Ko da an ka ba su wani ya zo ya faɗa masu kuɗi, sai masu kuɗi sun ka ƙara suna yi. Kaga masu kuɗin da ka ba da wani abu kenan. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin masu ciyarwa saboda Allah. Wato ka kula tunda manzon Allah ya ce hannu mai basuwa ya yi hannu mai amsa, kakka yadda ka zama dan Allah ya baku mu samu. Yi ta fatar ya zan kai Allah ya wadata. Yanzu da Allah ya wadata ka, jarabawa ta yi ma. Ba wani zane a gare ka wanda ya hina kowa ba, akwai wanda wala kai ka san ya hika basira, ya hika wayewa, ya hika sanin duniya, amma Allah ya bashi bai ma iya karya kumallo. Ka cimma wani wallahi ko waya an ka bugo mai sai ya ce diba min wane na, bai ma san sunan wanda ya bugo mai waya ba, amma kuma ya ansa gida miliyan 100, miliyan 200, sai kaga ɗaya ya ce a taya ɗaya bai kai mai kuɗi ya biya. Allah kenan shi ɗaya ka iya haka. Ga wani can ya gogo university har ya gaji, amma kafin wata ya ƙare sai ya yi ramci. To Allah ka haka, ba wayewa ta ba, ba dubara ta ba, ashe da Allah ya baka dama to ya jaraba kana. In ya ga dama sai ya ɗauke arzikin ya mai suwa ga wani. Don Allah so nawa kun ga Allah ya tadda wani gida, a kwana a tashi Allah ya kashe wannan gidan ya koma tadda wani gida. To kai ƙoƙari ya zama to, amma kuma ciyarwa fa dole sai da halat. Wallahi duk mutanen Sokoto ka cishe su da haram, kayi wahalar banza. Ba wai magana a baka lada ba, kashi Allah zai baka. Magana cewa mi masallacin su ka buƙata, magana cewa ayi islamiyya, ai da Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ku ku samu duk malamin tafsirin da ya fassara mimma razaqnakum, ai halat aka nuhi, don Allah bai azurta ka da kayan wani. Duk abin da ka ji Allah ya ce daga cikin abin da mun ka azurta ku, to ana nuhin halat. Haram misalin ta na sha baku misali, kamar wani ya watsa ma kwata, wani ya ce a karamaka Allahu ga dan hitsari ga gwango ka wanki. Don Allah ka wanki kwatat. Saboda haka wahalar banza ta magana a ce kana taimakon mutane kana kaza, in dai da haramunta wallahi ka maida wannan cikin ka'ida ta tuba daga banna. Akwai raddul mazalim, mayar da zalunci zalunci, ka zalunci wane, ka zalunci wane. Idan ma'aikacin gwamnati hake ka kwashe kuɗin ma'aikata, magana kai ta kai mutane hajji, wala aikin banza kai. Su hajjin suna nan yayi lafiya lau. Magana ka zo ka gyara ma mutane masallatayya kai kaza, a'a, yanzu duk wanda ka san ka zalunta ka mai suwa, kuma yana cikin hadari na ɗiba kuɗin gwamnati. Don suna da haɗari, don in ka ɗibi kuɗin wane ko ka zalunci wane, yanzu ka san shi ko ka san ƴan uwa ne ko ka san gida ne, in ma ya mutu ka zo ma ko baka faɗi cewa na zalunci babanku ba, ka zo ma kawai ka gaishe su, kai wane Allah ya gafarta ma wane, ga wani ɗan sako ne taho da shi. Kai ka san zalunta te kai lokacin da yana raye, ka ci amana te kai kaza, shi na ka tattara kaga cin amana duk bata wuce miliyan 10 ba, sai ka zo ka ba su a sai su yi ta murna ka sa su horon ciki, ba san bashi na ka biya ba. Kuna fahimta? Don haka irin abin da manya ka yi, sai mutum ya ƙara tenuwa ya gama kwashe kuɗin jiha, ce jama'a ina kira ga mutane duk wanda niwa wani abu a faɗa mana da mi da mi kai. Dole sai ka huɗe to gaskiya shekara 4 da ni sata da ni bata wuce biliyan 30 ba, kuma dai ban iya maishe su, suna nan cikin account, ina roƙon a yahe min. Sai a samu wani yayi sharhi ya faɗa maka ƙauyawa. Shi to kun jiya ya ce shi a ka'ida, to ka ce ya yahe ma, mi kai wanda za a yahe ma, ka sai ka faɗa ma mutum zaluncin da kai mai, sannan shi yahe ma. Amma shi Allah abin da a tsakaninka da shi, in kai istighfari kai abubuwa, sai Allah ya yahe ma. Allah ka yafe muna kurakuran mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.